Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Muna cikin littafin nan ne mai take Hassana da Husaina, wallafar Hassana ɗan Larabawa. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Balarabe Inyas. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya, sannan kuma littafi ne wanda ya ƙunshi labari mai taɓa zuciyar mai sauraro. Ina fatan gaba ɗayanku kowa zai samo hankici ko kuma tishu kusa da shi domin kukan da za ku yi a wannan episode ɗin sakamakon abubuwan tausayi da za su faru. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A yayin da Hamma Suleiman ya fito yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lokacin da idanuwan Hassana suka ƙaƙƙafe, Sagir da Husaina suna rige rigen zuwa su tarar da ita. Suka isa gare ta a tare, kowa na ƙoƙarin riƙe ta. Wani mugun kallo Hamma Suleiman ya bi ta da shi, ya daka mata wata muguwar tsawa ya ce, "Matsa daga nan kafin na tattaka ki wallahi." Nan da nan ta fashe da wani irin kuka, ta kasa matsa daga gurin illa riƙe hannun Hassana da ta yi tsam. Hamma Sagir kuwa yana isa ya zube a gaban gadon, ya ɗora kansa gefen cinyar Hassana. Yana wata irin ajiyar zuciya, hawaye na malala a kan fuskarsa, yana jin zuciyarsa tamkar ta faso ƙirjinsa ta fito. Tarin ya tsagaita. Usaina idanuwanta har sun birkice saboda tsananin wahala, amma haka ta sa hannu ta kamo Hassana, haka ta kamo Husaina, ta kwantar da kan Husaina a kan ƙirjinta daga gefe. Abin da bata taɓa yi ba shi ta yi, wato ta saka hannunta a kan kan Hamma Sagir tana ƙoƙarin ɗago shi. Yana ɗagowa ta ga yadda yake kuka, sai ta girgiza masa kai, ta yi murmushi mai ciwo tana kallon karyayyen hannunsa. Muryarta da rauni ta ce, "Na san da kai da Sisina za ku fi kowa kokawa a 'yan kwanakin nan, gashi ni kuma babu abin da bana so ganin irin hawayenku. Akwai babban al'amari da zai riske ku wanda Allah ya kimsa min shi a zuciyata. Allah ya sani bana ganin laifinku a bisa ƙin da kuke wa juna, sai dai kuma bani da burin da ya wuce a duniya a yau na ga kun daina ƙin juna. Tun ran da muka fara ganin ka da Sisina ban taɓa ɗora goshina a ƙasa ba face sai na yi addu'ar Allah ya daidaita tsakaninku cikin aminci." Ta ɗan numfasa yayin da duk mutanen ɗakin suke zub da hawaye. Kowa jikinsa ya yi sanyi. Ta kuma yunƙurawa tana son ta tashi. Husaina ta ɗaga mata ƙirji tana ta kuka. Hamma Suleiman da kansa ke masifar juyawa ya gyara mata zama a jikinsa, sai ta kalli Hamma Suleiman ta yi murmushi, tana jin cikinta na azabar ciwo, ta ce, "Ɗan uwana, in baka wata amana?" Ya bi ta da idanuwa ya kasa magana. Gaba ɗaya Hamma Suleiman baya cikin hayyacinsa, har wata rama ya yi a ranar. Sai ta kamo hannun Husaina da Hamma Sagir ta haɗa da dan su a hannun Hamma Suleiman ta ce, "Na amince da kai Hamma Suleiman, shi yasa zan baka wannan amanar. Waɗannan mutanen ina son su fiye da rayuwata. Don Allah Hamma Suleiman, ka kula min da su a duk lokacin da bana tare da su, ko idan na yi wata tafiya mai nisa. Kar ka bar su su yi kuka, kar ka bar su su sha wahala, kar ka kuma dukan Sisina. Idan ta yi laifi ka yi mata nasiha, sannan ka kula min da tarbiyyar Hamma Sagir. A duk lokacin da ka ga zai kauce hanya a dawo da shi daidai, kar a hantare shi, kar a ƙara ƙyamatarsa, a kula da shi kamar yadda za a kula da ƙaramin yaro. Ina son Hamma Sagir sosai, amma Allah shi ya bar wa kansa sanin ya zai yi da Hamma Sagir da Sisina. Na roƙe ka Hamma Suleiman, ka riƙe min amanata. Waɗannan mutanen su ne amanata a gare ka." Kasa jure maganganunta Hamma Suleiman ya shi yasa ya sake ta, ya tashi da hanzari ya bar ɗakin yana haɗa hanya kamar zai faɗi. Kukan da Husaina da Sagir ke yi ya fara yawa, don Husaina har shiɗewa take yi kamar za ta suma, yayin da Hamma Sagir ya miƙe ya zauna gefen Hassana yana zubta hawaye, ya ɗago hannunsa da niyyar taɓa ta, ta yi saurin kama hannun ta ce, "Kar ka fama hannunka Hamma Sagir, ina fatan Allah ya baka lafiya." Kawai sai ya ja ta jikinsa ya rungume ta ya ƙanƙame, ko zafin hannunsa baya ji yayin da hawayensa ke tsananin zuba yana sauka a dokin wuyan Hassana zuwa bayanta. Wannan rana dai ilahirin wannan dangi da ahalin sun ga tashin hankali. Har wajen 12 na dare mutane dan kama asibiti nan kamar me, sai da baba ya tsawatar ya ce kowa ya tafi gida, babu abin da zai faru sai abin da Allah ya kaddara. Sannan kowa ya tafi ba da son rai ba. Hamma Suleiman ya ɗauki Sakina wadda suka zo daga baya, ita da Sadiyar Aminu da Zara. Irin kukan da Zara ta yi kuwa yana da yawa, ita da Asma'u da ita ma ta zo.
Hamma Aminu ma ya ɗauki Umma da su Babangida da Safwan da Usman ya maida su gida bisa umarnin Baba. Za a bar Adda Nabila da Momi Aisha su kwana a nan, yaran Nabila ma sai gidan Umma aka wuce da su. Hamma Sagir da Husaina na niƙe da Hassana, ko yaya ta motsa za su fara tambayar ta me take so, ko ta kansu da ciwon jikinsu ba sa yi kwata-kwata. Kusan a ɗakin Hamma Sagir ya kwana don ya ƙi komawa ɗakinsa ko doctor da zai duba shi, sai gadon Husaina ya hau. Ana gama duba shi ya sauko ya dawo gurin Hassana, doctor dukansu ya yi musu allurar bacci don su samu hutun jikinsu. Hamma Sagir zaune kan gadon ya ɗora kan Hassana a cinyarsa yana shafa kanta, yayin da kan Husaina ke ƙirjin Hassana a kwance ita ma. Idan ka gansu a wannan yanayi dole su baka tausayi sosai ka zubar da hawaye. A wannan lokacin Hamma Sagir da Husaina suka sami barci mai nauyi a yanayin da suke, haka barci ya kwashe su. Adda Nabila da Momi Aisha wadda da ƙyar suka lallaɓa Yaya Abdulrahman ya bi su Umma gida don soyayya kwana, Baba ya hana. Kowa ya samu barci amma banda Hassana da tsananin ciwon ciki ya addabe ta, amma ta ƙi tashin su gudun kar ta katse musu baccin su, illa wasu hawaye masu tsananin ƙuna da ke kwaranya a idanunta suna sauka cinyar Hamma Sagir. Washe gari Alhamis ma haka asibitin ya kuma cika sosai da mutane, duk wanda ya ji abin da ya faru sai ya zo ya duba su. Kuma a ranar ne matsanancin ciwon ciki ya kuma addabar Hassana. Ko da aka yi wa doctor bayani ya zo ya duba ta, sai ya yi kiran Baba ofis ɗinsa ya tabbatar masa da cewar Hassana ta yi matuƙar buguwa a cikinta, wanda dole zuwa gobe Juma'a za a yi mata aiki don a magance matsalar. Sosai hankalin Baba ya tashi amma bai faɗa wa kowa ba illa Hamma Suleiman. Shi ma hankalinsa ya tashi amma Baba ya kwantar masa da hankali ya ce babu komi, za a yi lafiya a gama lafiya. Da ikon Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi, da ciwon ya lafa mata da kanta ta ba da umarnin a kai ta toilet ta yi alwala don ba za ta iya takawa ba. Adda Nabila da Anti Sakina ne suka kai ta. Har wanka suka yi mata da suka sauya mata kaya a cikin toilet ɗin, sannan ta ɗaura alwala suka fito da ita ta rama sallolin da suka tsere mata. Ta daɗe tana addu'a mai yawa da yi wa Allah kirari, sannan ta shafa addu'arta. Yaya Abdurrahman kuwa shine yake ta hidima da Husaina, hatta abinci shine yake bata da magunguna. Hamma Sagir kuwa na liƙe da Hassana tana yawan kallonsa, ta faki idanun mutane ta share hawaye a idanunta. Da yamma ciwo ya kuma ta'azzara ga Hassana, har su ma ta dinga yi tana farfadowa. Tsabar ciwon ciki hankalin kowa ya tashi, banda kuka babu abin da dangi ke yi. Doctor ya ce kowa ya bar ɗakin zai duba ta. Haka duk suka fice jiki a sanye. Husaina na jikin Yaya Abdurrahman yana ta lallaɓa ta rungume a ƙirjinsa. Hamma Sagir kuwa Baba ne ya rungume shi da kansa a jikinsa ganin yadda jikinsa ke mugun rawa da kakkarwa. Dakto ya daɗe a ɗakin yana yarfa gumi ya ce wane ne Abdulrahman? Kowa ya bi shi da kallo sai ya Safwan ne ya nuna shi ya ce gashi nan doctor. Doctor ya ce taso ka zo, Hassana na son magana da kai. A hankali ya miƙe, Husaina na jikinsa, ya nufo doctor. Doctor ɗin ya dakatar da shi ya ce ta ce min kai kaɗai ka za ka zo banda kowa, don haka ba wa wani Husainar ka zo. Husaina ta fasa kuka amma tilas haka Safwan ya janye ta daga jikin Abdulrahman. Zuciyar kowa cike da tararrabin kiran mai Hassana ta yi wa Abdulrahman. Tsawon lokaci Abdulrahman ya kwashe a ɗakin shi da Hassana, ko me suka tattauna Allahu a'lamu. Sai da suka gama Abdulrahman ya fito yana tsananin kuka, ko gabansa baya iya gani don zubar hawaye. Yana fitowa ya dubi Hamma Suleiman ya ce ka shiga kai da Baba, za ta yi magana da ku. Yana faɗin haka ya fice ya bar asibitin cikin tsananin kuka da tashin hankali. Baba da Hamma Suleiman suka shiga inda suka tarar da Hassana a kwance. Hassana ta yi musu maganar da ta raunata zuciyarsu. Duk dauriyar Baba sai da ya zub da hawaye jin maganganunta. Hankalinsa ya yi tsananin tashi amma ta dinga kwantar masa da hankali. A ƙarshe ta ce babana kar ka yi kuka, kar ka bar ummana ta yi kuka, kar ka bar 'yan uwana su yi kuka, kar ka bar kowa ya yi kuka babana. Idan suka fara kukan ka rarrashe su, ka ce musu kar su zubar min da hawayensu. Ta kuma riƙe hannun baban ta ƙanƙame ta ce babana Hamma Sagir da Sisina a kula da lamarinsu, sannan a cika min burina don Allah. Ta juya ta kalli Hamma Suleiman ta ce ko a cikin 'yan uwana kai na daban ne, ina son ka da gaske gaske Hamma Suleiman, kai mutum ne na gari da Allah zai nuna min ran da zan samu ɗana kai sunanka zan sa, wallahi azim. Ta ɗan yi shiru tana mai da numfashi yayin da idanuwan Hamma Suleiman ke rufe yana jin duniya Ta yi masa tsananin zafi, zuciyarsa ƙuna take yi sosai, amma hawaye ya kasa zuba a idanunsa ko zai ji sanyi. Yana kallon yadda Baba ke hawaye yana ji a zuciyarsa ina ma shi ne ya samu wannan falalar. Hassana ta buƙaci Hamma Suleiman ya bata biro da takarda za ta yi rubutu. Da kansa ya je ofis ɗin doctor ya samo ya kawo, suka ɗaga ta shi da Baba suka jingina ta da jikinsu. Ta yagi fefa ta farko ta yi rubutu mai ɗan yawa a jiki, tana yi tana kuka, hawaye na ɗisa a kan takardar. Bayan ta kammala ta ninke, ta kuma yagar wata fefa ɗin ta kuma wani rubutun ta ninke. Ta kamo hannun Hamma Suleiman ta danƙa masa takardun ta ce, "Wannan saƙon Hamma Sagir ne da Sisina, a duk lokacin da ka ga bana tare da su ka danƙa musu Hamma Suleiman." Sai kuma ta lumshe idanu ta ce, "Babana, ka ci gaba da yi min addu'a kai da Umma, addu'ar ku kawai nake buƙata a halin yanzu." Daga haka bata kuma magana ba, ta rintsa idanunta tana ta ambaton Allah. Zuwa dare ciwon ya tsagaita har aka yi ta hira da ita. Hankalin kowa ya fara kwanciya banda na Hamma Suleiman da Baba, don su maganganun da ta faɗa musu ya tada hankalinsu. Gashi tana yawan kallon Husaina ta ce, "Sisina, ki yi haƙuri," ko kuma ta kalli Hamma Sagir ta ce, "Hamma Sagir ɗina, ka yi haƙuri." Ganin yadda jikin ya sauƙi sai kowa ya tafi gida cikin farin ciki, yayin da Hamma Suleiman ya tafi cikin tararrabi da tsananin tsoro a zuciyarsa. Da asbahi ranar Juma'a Hamma Suleiman ya dawo daga masallacin sallar asuba, sai ya kasa komawa ɗakin, ya zauna a falo kan kujera ya kifa kansa a kan cinyarsa. Ya daɗe a haka, Anti Sakina bata san dawowarsa ba sai da ta fito falon za ta shiga kicin, sannan ta gan shi a haka. Takowa ta yi a hankali zuwa inda yake, ta zauna a gefensa ta ce, "Abban Sadauki, ashe ka dawo daga masallacin, ban ji shigowarka ba ai." Ta ji shiru bai mata magana ba, sai ta sa hannayenta ta ɗago kansa tana kallo fuskarsa. Hawaye ta gani a fuskarsa, ga idanuwansa da suka birkice gaba ɗaya. Cikin tsananin ruɗewa ta ce, "Subhanallahi, Abban Sadauki, menene ya saka ka kuka haka?" Hamma Suleiman ya sa hannu a fuskarsa ya shafo hawayen ya kalla, sannan ya dubi Sakina cikin wata irin murya ya ce, "Ashe hawayen sun zo, tun shekaran jiya nake neman su sun ƙi zuwa." Sakina Suleiman wani mugun tausayinsa ya kama ta, ta jawo shi jikinta ta rungume, ita ma tana hawayen. Hamma Suleiman ya yi shiru a ƙirjinta yana jan ajiyar zuciya, sai can ya kuma cewa, "Sakina Suleiman." Tana shafa bayansa ta amsa ya ce, "Zuciyata ciwo take min kuma ina jin matsanancin tsoro." Ta ƙara rungume shi sosai tana hawaye ta ce, "Tsoron me kake ji, Abban Sadauki?" Hamma Suleiman ya kuma rufe idanuwansa, ƙirjinsa na matsanancin bugu har Sakina na jin bugun a cikin nata ƙirjin. Ya ce, "Ina jin tsoron ƙaddarar da za ta shigo a halinmu, ina jin tsoron jarabawa da za ta sami danginmu. Wata gagarumar ƙaddara tana son shigowa ta janye farin cikinmu." Sakina ta ce, "Ƙaddara ko jarabawa daga Ubangiji take, kuma yadda da ita mai kyau ko mara kyau tilas ne. Daman ba zai yiwu kullum a kasance cikin farin ciki ba, ba tare da Allah ya jarraba bayinsa ba. Bawan Allah ke so shi yake jarraba. Idan ya so ya haƙura ya yi godiya ga Allah sai ya samu riba. Ka yi haƙuri ka ƙarfafa zuciyarka, kai namiji ne cikakke kuma kai ne babba. Idan muka ga kana hakan ni da sauran ƙannenka ai sai ka karya mana zuciya." Hamma Suleiman ya kuma manna kansa a ƙirjin Sakina cikin ƙaramar murya ya ce, "Na gode, Sakina Suleiman." Da wuri Hamma Suleiman ya isa asibitin tunda a ranar Juma'a ƙarfe 11 za a shiga da ita tiyatar. Kafin mai asibitin ya kuma cika da 'yan uwan da abokan arziki na nesa da na kusa. Baba ne ya yanke shawarar cewa duk su tarkata su tafi gida su je su yi wa Hassana addu'a. A samu a yi aikin lafiya a gama lafiya. Haka suka dinga shiga ɗaya bayan ɗaya da kukansu suna duba ta da yi mata addu'a. Ita ko murmushi ne akan fuskarta duk da ciwon da take ji wanda bata taɓa jin makamancinsa ba. Kuma duk wanda ya shigo sai ta ce masa, "Ka yi haƙuri wane, ka yi min addu'a, kar ka yi kuka." Usman ne ƙarshen shiga. Hassana ta shafa kansa ta ce, "Autan Umma, ina son ka. Ka dinga yi min addu'a kullum kuma ka nemar min afuwa a gurin kowa da kowa, musamman ummanmu." Usman yana kuka haka aka fita da shi. A haka duk suka gama ganinta, Baba ya sa suka tafi gida. Kowa zuciya a raunane, ya ce bayan an yi aikin sa dawo. Hamma Sagir da Husaina kawai aka bari saboda ba su da lafiya su ma, sai Hamma Suleiman da Momi Aisha da Mama, sai kuma Baba.
Suna zaune dukansu a ɗaki da Hassana take ana shirye-shiryen shiga da ita tiyata. Hassana da ke kwance ta dubi Hamma Sagir da Husaina da tsananin kukansu da ramar da suka yi ya sauya musu kamanni, sai ta yi musu wani irin kallo ta ce su zo gare ta. Aka matsa suka iso gare ta, ta kama hannayensu ta ce musu, na roƙe ku ku yi haƙuri da rayuwa a duk yadda kuka samu kanku. Wannan haƙurin shine zai sa ku samu riba duniya da lahira. Kuma a kullum ku dinga tuna cewa ina matuƙar ƙaunar ku. Sai ta juya ta kalli Momi Aisha ta ce, Momi, ki kula da Yaya Abdulrahman, ki share masa hawayensa a duk sanda suka zubo, kuma ki ce masa na gode sosai. Momi da kike kuka ta ce, zafin ciwo ne ya sa ki waɗannan maganganun Hassana, insha Allahu za ki tashi jibi yanzu an ɗaura aurenku. Sai Hassana ta yi murmushi ta girgiza kai kawai. Ta kalli Baba ta ce, babana yau Juma'a ko? Baba ya ce, haka ne Hassana, yau Juma'a. Sai ta rufe idanunta ta ce, na gode Allah da zai azurta ni da babbar rana irin ta Juma'a. Minti 20 ya rage a shiga da ita tiyata, ciwon ciki ya murɗa tun da Baba ya ga yanayinta ya matsa gabanta ya fara nanata mata kalmar shahada. Hamma Sagir a durƙushe ya kasa ɗagowa sai haɗiyar zuciya yake yi. Yayin da Husaina ke kwance jikin Hamma Suleiman tamkar matacciya, babu inda take iya motsawa a jikinta. Baba yana ta nanatawa Hassana kalmar shahada har ita ma ta cafka ta amsa. Idanunta suka yi sama, fuskarta cike da annuri da murmushi akan fuskarta. Ta ambaci la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan komi nata ya tsaya cak. Rai ya tafi, rai baƙon duniya. Hassana ta samu cikakkiyar shahada guda uku, ga ciwon ciki, ga kalmar shahada, ga kuma babbar rana ta Juma'a. Ni Hassana ɗan Larabawa nake addu'ar Allah ya yi mana kyautar shahada mu ma. Allah ka sa ranar mutuwar mu ta zama ranar farin ciki a gare mu. Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu. Allah ka ji kan dukkan musulmi da suka mutu tun daga na kan Annabi Adamu har zuwa yanzu. Ya kamata mu dinga tuna mutuwa, hakan zai sa mu ƙara imani a zukatanmu. Ku yi haƙuri masoya, na san yau na taɓa zukatanku, to ni ma yau ɗin zuciyata ta taɓu, sai dai ku sani mutuwa wajibi ce ga kowane mutum a duniya. Allah ka ji kanmu ba din halinmu ba. Wani irin zazzafan hawaye zubo ba Baba, ƙarfin imani da haƙuri ya shiga zuciyarsa, a fili ya furta alhamdulillahi. ‘Yata, ina taya ki murna da samun rahamar Ubangiji. Allah ya gama mi miki komi tunda ya yi miki kyakkyawar cikawa. Muna roƙon Ubangiji ya bamu irin takin muma. Ya sa hannu ya shafi fuskarta, idanunta suka rufe, sannan ya ja mayafi ya lulluɓe ta gaba ɗaya. Ya kalli mama da momi da suke ta rafsa wani irin kuka da ɗora hannu a ka, ya girgiza kai ya ce, don Allah Aisha ku yi shiru, ta ce kar a yi mata kuka, na san zubar hawaye dole ne amma ku daina wannan ihu. Baba ya nufi Hamma Sagir ya ɗago shi ya tallabo fuskarsa yana kallonsa, sai ya ga Sagir ɗin ya zuba wa gawar Hassana idanu yana ta kallonta. Ya janye jikinsa daga jikin Baba ya fara takawa a hankali har ya isa kusa da gawar Hassana, ya sa hannu ya yaye mayafin da aka rufe ta da shi, ya tsira mata idanu, addu'a yake a zuciyarsa Allah ya ɗauki ransa shi ma ya mutu a wajen. Sai ya kife kansa a ƙirjin Hassana, hawaye na ambaliya da raunanniyar murya ya ce, na rasa mahaifina a lokacin da nake buƙatarsa, ke ma na rasa ki a lokacin da na fi kowa son ki da duk buƙatar ki. Me zan zauna na yi a duniya babu ke a cikinta? Allah ka ɗauki raina na bi masoyiyata. Wayyo Allah zuciyata! Wani irin tari ya sarƙe shi kawai sai ya ƙarasa kifewa a kan ƙirjinta ya sume. Ita kam Husaina ma bata san inda kanta yake ba a wannan lokacin, daga ita har Hamma Suleiman a daskare kawai suke, sai da Baba ya bashi umarnin ya taso sannan ya iya ajiye Husainan ya jingina ta da bango. Ya miƙe, shi da Baba suka haɗu suka ɗauki Hamma Sagir daga kan Hassana suka kwantar da shi a gadon Husaina. Baba da kansa ya kira doctor wanda yake ƙoƙarin shigar da Hassana tiyata. Shi kansa doctor ya ji mutuwar sosai, sai da ya razana ya ce ya jima bai ji mutuwar da ta dake shi kamar wannan ba. Shi ne ya ba wa Hamma Sagir taimakon gaggawa ya farfaɗo, babu kuma yadda ba a yi da shi ya zauna a asibitin a ci gaba da kula da lafiyar shi ba Husaina ba, amma ya ƙi, banda hawaye babu abin da yake, yana kusa da gawar Hassana. Ya kasa matsawa daga inda take. Baba ne ya ja Hamma Suleiman gefe ya ce, ina wayar ka? Hamma Suleiman da ya zama baya gane fari balle baki saboda tsananin tashin hankali ya saka hannunsa a aljihu yana lalubar wayar. Yana ɗaukowa ya miƙa wa Baba. Baba bai karɓa ba ya ce, lalubo min lambar Aminullahi. Sai Hamma Suleiman ya ce, ba zan iya ganin komai ba a wayar ba Baba, idanuna dusu-dusu suke gani.
Baba ya girgiza kansa yana salati, ya san shaƙuwar Hassana da Suleiman mai girma ce, tilas ya gigice da ganin mutuwarsa. Sai Momi ce ta karɓi wayar ta lalubo lambar tana ta kuka. Mama ko tana kan gawar Hassana tana ta mata addu'a. Tana ta hawaye masu zafi da ƙuna. Momi tana danna kiran ta fara ringin sai ta miƙa wa Baba ya karɓa a sanda Hamma Aminu ya amsa kiran. Hamma Aminu na ɗaga wayar ya ce, "Hamma Suleiman, ya jikin Hassanar? An shiga da ita tiyatar?" Baba ya gyaran murya ya ce, "Ba Suleiman ba ne, ni ne Aminu." Yanayin yadda ya ji muryar Baba nan da nan ya sha jinin jikinsa ya ruɗe. Baba ya matsa daga gefe, za mu yi magana. Hamma Aminu ya matsa daga cikin 'yan gidansu da suke zaune jigum-jigum. Wasu na ta addu'a. Baba ya ce, "Kana ji na ko Aminu? Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu Hassana ya karɓi abarsa a sanda ya so. Roƙona a gare ka Aminu, ka sami mahaifiyarku ka yi mata bayani cikin natsuwa da 'yan uwanka. Kar ka bar su su yi ihu da koke-koke irin na jahilai, domin babu kyau ko kaɗan. Mu ma ga mu nan tahowa da gawar yanzun nan." Tunda Baba ya fara magana zuciyar Aminu take bugawa. Matsanancin tsoro ya shige shi, jikinsa ya kama kakkarwa, hawaye wani na korar wani, kawai sai wayar ta faɗi a hannunsa ta tarwatse. A lokacin da ya fito amsar wayar, ashe Sadiya ta biyo shi tana bayansa. Wayar na faɗuwa yana juyawa ya yi arba da amsat ɗinsa. Ganin hawayensa ya sa ta nufe shi a razana tana tambayarsa menene ya faru. Jikinsa na rawa, hawaye na zuba, ya faɗa ƙirjin matarsa yana wani irin kuka ya ce, "Hassana, wayyo Sadiya, Hassanar mu ta rasu." Da ƙarfi Sadiya ta rushe da kuka ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hassana ta rasu." Wannan magana ta Sadiya da ihun da ta shine ya jawo hankalin waɗanda suke falon Umma. Aka firfito da gudu, nan da nan gida ya kacame da kukan mutane. Baban gida kuwa faɗuwa ya yi sumamme, Safuwan ya sunkuce shi ya yi ɗaki da shi. Umma wasu hawaye ne suka zubo mata na rashin ɗiyarta. Kamar yadda ƙarfin imani da haƙuri suka shigi Baba, haka ita ma ta samu wannan falalar, bata gigice ba ko kaɗan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta yi ta maimaitawa a bakinta tana hawaye. A ƙarshe buta ta ɗauka ta shiga banɗaki ta ɗaura cikakkiyar alwala, ta zo ta ɗau carbi ta fara nema ma 'yarta rahama da gafara a gurin Ubangiji. Abdulrahman ko ƙofa ya nufa zai fita a gigice, amma Adda Nabila ta ƙi barinsa, ta riƙe shi gagam. Kuka yake yana faɗin, "Ban san halin da Sagir da Tawan za su kasance ba. Adda Nabila, ki bar ni na je na gansu." Amma ina, Adda Nabila ta ce yayi haƙuri, yanzu su ma za su taho. Ita kanta Adda Nabila ta kusa rasa tunaninta. Anti Sakina ma da Zara kuka suke sosai. Sakina na tuna maganar Hamma Suleiman da ya da asbahin rana, ashe wannan jarabawa Allah zai aiko da ita, shi yasa yake ta kuka tun kafin abin ya faru. Mutuwa tambari, mutuwar riga kowa, duk wani mahaluki sai ya ɗanɗana ta kamar yadda Allah Subhanahu ta'ala ya ambata. Kafin ka ce mai rasuwar Hassana ta baza unguwar har wa Ghana, duk wanda ya ji wannan mutuwar sai ya koka ya zub da hawaye, kowa yaban halayenta yake a wannan unguwa. Mutuwarta ta tsaya wa kowa a zuciya. A lokacin da ake cikin shagalin bikinta, Allah ya ɗauki abarsa. Gidan da ƙofar gidan ya fara cika danƙam da mutane, musamman rana ta Juma'a, duk maza suna gida ana shirin tafiya masallacin Juma'a unguwar domin gabatar da sallar Juma'a. Can asibiti kuwa haka Baba ya ta cuku-cuku har suka samu aka ba su gawar Hassana. A motar asibiti suka kawo taho da gaba ɗaya saboda Hamma Suleiman ba zai iya tuƙa tasa motar ba, sai asibiti ya barta. Hamma Sagir yana kusa da gawar yana aikin kallonta, ƙwaƙwalwar kansa na juyawa. Ji yake tamkar barci yake yi, yake mummunan mafarki, ba gaskiya ba ne. Tun yana kuka har hawayen ya ƙafe, sai bala'in juyawa da hajijiya da kansa yake masa. Husaina kuwa na jikin Mama a rungume a cikin motar, tun bayan da kunnuwanta suka jiye mata mutuwar rabin jikinta shikenan komi ya tsaya mata cak. Bakinta ya ɓame ta kasa furta komi, haka sassan jikinta ta kasa motsa ko'ina. Tana jin duk maganganun da suke amma ba ta fuskantar komi a ciki. Hamma Suleiman kansa bisa cinyoyinsa ya rasa inda zai tsoma ransa ya ji sanyi. Zuciyarsa ta dame shi da tsananin ciwo. Isowarsu gidan sai gidan ya kuma kacamewa da kuka, musamman da Baba ya shigo shi da Hamma Suleiman, sai sauran ahalin nasa da ƙananan jikokinsa suka yi kansa suna ta kuka. Bai yi niyyar kuka ba amma haka hawaye ya zubo masa, ya tarbe su yana rungumar su yana ta ba su haƙuri. Baba har gaban Umma ya je ya tsuguna, tana zaune da carbi.
Hannunta tana shatatar hawaye. Cikin sanyin murya ya ce, "Fadimatu, mu yi haƙuri. Na gode miki da na zo na same ki cikin natsuwarki. Ki ci gaba da yi mata addu'a, ita ta tafi buƙata a halin yanzu." Sai ta kuma fashewa da kuka tana ta ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba ya miƙe da hanzari saboda yadda ya ji zuciyarsa ta ƙarasa karaya. Sai ya ji an kamo hannunsa, yana waiwaya sai ya ga Usman ne ya riƙe shi. Ya kalli Usman ɗin yadda ya ga yadda yake ta haɗiyar zuciya yana kuka. Sai Baba ya rungume su a jikinsa yana shafa bayansa. Usman ya ɗago kansa ya ce, "Baba," cikin kuka, "Baba, ka yafe wa Adda Hassana, sanda za mu baro asibiti ta riƙe hannuna ta ce na nema mata afuwa a gurin kowa." Baba ya ce, "Na yafe mata Usmanu, idan da akwai abin da ya fi yafiya ma na yi wa Hassanata." Sai Usman ya juya ya kalli Umma ya ce, "Umma, ke ma ki yi mata afuwar." Umma da kuka ya ci ƙarfinta ta kasa magana, sai jijjiga Usman kawai ta yi. Haka Usman ya dinga bin mutane yana neman wa Hassana yafiyarsu da afuwarsu, kowa ya ce ya yafe mata. Kasancewar Hassanar ba mai yawan kwaramniya ba ce, shi ya sa ma bata cika yi wa mutane laifi ba. A ƙarshe Usman ya yi maganar da ta ba wa kowa mamaki, domin cikin kuka ya ce, "Ina ma ni ne na mutu ba Adda Hassana ba, saboda ita babba ce ta fi ni amfani. Gashi yau saura kwana 2 bikinta da Hamma Sagir, yanzu ya Hamma Sagir zai yi?" Sai kuma ya faɗi jikin Umma ya ci gaba da kukansa. Ɗakin Baba aka wuce da gawarta, za a shirya ta a sallace ta, sannan a kai ta gidanta na gaskiya, inda kowa na duniya sai ya je, babba da yaro, tsoho ko tsohuwa, mata da maza, yara da manya, kowa sai ya shiga wannan rami. Hamma Sagir ya so shiga ɗakin, amma Baba ya ce ya Abdurrahman ya kama shi ya riƙe shi. Haka ya rungume shi a jikinsa yana jin yadda jikin Sagir ɗin ya yi wani irin zafi. Daman gashi ba shi da lafiya, ga kuma dukan da mutuwa ta yi masa. Su Hamma Suleiman kuwa da Hamma Aminu da ya Safuwan Babangida duk suna ƙofar gida, an shimfiɗa tabarmi an zazzauna jugum-jugum. Wasu kuma na ta alwala, kasancewar za a kai gawarta masallacin Juma'ar unguwar, yadda idan an idar da sallar Juma'a sai a sallace ta a masallacin. Mazan unguwar kansu mutuwar Hassana ta dake su ba kaɗan ba, kowa gani da hawaye a fuskarsa. Cikin gida ko mata ne danƙan sun haɗa baki sai karanta suratul Yasin da Tabara suke yi. Yayin da aka yi wa Hassana wanka aka shirya ta cikin likkafani tana tafiya gidanta na gaskiya. A lokacin ne Baba ya sa aka kira wasu Hamma Suleiman a waje, suka shiga suka zagaye gawar Hassana suna zuba mata addu'a iri-iri da nema mata sauƙi da rahamar Allah. Suka karanta mata Alƙur'ani mai girma suna yi suna kuka mai tada hankali. Sai da Baba ya ga kukansu ya yi yawa sannan ya sa aka fita da su, don sai da Babangida ya kuma sumewa. Babu abin da yake hangowa irin sanda hatsarin ya faru, bai taɓa bawa Hassana mutuwa ba, ganin ko ciwo ita bata ji ba. Aka ɗauke shi aka fita da shi, aka yayyafa masa ruwa ya farfaɗo, sai kuma ya dinga sheƙa amai kamar zai mutu shi ma, nan da nan jikinsa ya ɗauki mugun zafi. Aka taso Umma ita ma ta zo kan gawar ta yi mata addu'a mai ɗimbin yawa. A ƙarshe ta fashe da kuka, cikin raunin zuciya take faɗin, "Na yafe miki ‘yata Hassana ta, Allah ya baki sa'ar tafiya, ya sa ki shiga kabarinki a sa'a. Allah ya ji kanki ya yi miki rahamarsa. Allah ya yafe miki Hassana ta." Haka Umma ta ta kuka da surutai, da ƙyar Momi Aisha ta fita da ita. Aka shiga da Hamma Sagir ya tsuguna gabanta ya rasa me ma zai karanta, duk wasu addu'o'i ya manta su tsabar ruɗewa. Yawanci ma addu'o'in da ya iya Hassanar ce ta koya masa. Sai da Baba ya ce, "Sagir, ka yi haƙuri ka karanta mata abin da ya sawwaƙa, shine gatan da za ka yi mata, ka nuna mata soyayya." Kamar an tunkuɗo addu'o'i cikin kansa kawai ya ji ya runtse idanu ya fara karanto su da ƙarfi. Muryarsa ta karaɗe gidan yana ta zazzaga addu'a cikin kuka da nuna kewar masoyiyarsa. Ya daɗe yana addu'a sannan ya sa tafukan hannunsa ya rufe fuskarsa. Jikinsa na matuƙar rawa ya ce, "Kin yi min gatan da a duniya na rasa mai yi min shi a lokacin. Kin so ni a lokacin da duniya take ƙyamata, kin nuna min ƙauna tamkar ciki ɗaya muka fito. Sai da a lokacin ya zo dab da ki zama tawa sai kika tafi kika bar ni. Wane ne zai ci gaba da yi min abin da kika fara? Wane ne zai ci gaba da nuna min soyayya kamar yadda kika yi min? Wane ne zai ci gaba da yi min nasiha da ɗora ni akan hanyar daidai? Sweetie na, kin tafi kin bar ni da tsananin kewarki. Na san ba zan ƙara farin ciki ba har zuwa sanda zan iske ki matata. Allah ya yi miki rahama, Allah ya ji ƙanki matata, Allah ya yi miki tagomashi da Jannatul Firdausi." Haka ya ta addu'a yana tsananin kuka na tashin hankali, ya kuma tayar da hankalin mutane gida. Ya ruɗe da kuka ana tausaya masa, lallai Sagir ya yi rashin masoyiya ta haƙiƙa.
Bayan Baba ya sa an fita da shi, aka shigo da Husaina, wadda tun da aka shigo da ita gidan tana jingine a jikin Mama, bata yi wa kowa magana ba, sannan babu hawaye a fuskarta ko ɗis. Azabar tashin hankali da take ciki ya zarce na kowa, kamar wadda ta shiga ɗimuwa haka ta kasance. Kowa idan ya kalle ta sai ya yi kuka, saboda kowa ya san an tafka mata mutuwa babba. Yadda aka dire ta gaban Hassana haka aka ɗauke ta, babu abin da ta iya yi sai kallon gawar 'yar uwarta. Aka shigo da makara aka saka Hassana a ciki, maza suka ɗaga za a yi waje da ita. Mata suka sa ihu, Baba ya tsawatar ya ce a daina kuka, addu'a za a yi mata. Haka aka fita da Hassana daga gidan mahaifinta, fitar da ta tafi kenan babu dawowa. Babu wanda ya lura da miƙewar Husaina, kawai sai ganin fitar ta aka yi da mugun gudu ta bi mazan da suka ɗauki gawar Hassana. Tana fita ta iske dandazon maza a waje, gaba ɗaya bata cikin hankalin kanta, ko ɗan kwali babu. Da wanda idonta ya fara arba sai Sagir da ke rungume a kafaɗar Abdulrahman. Da ƙarfi Allah ya buɗi bakinta ta ambaci sunan da bata taɓa ambata ba sai a ranar, da iyakacin ƙarfinta ta buɗe murya ta ce, "Hamma Sagir." Gaba ɗaya jama'ar wajen hankalinsu ya yo kanta, bata kula da yadda ake kallonta ba, inda ta ruga da mugun gudu ta yi kansa. Shi ma ɗagowa ya daga jikin Abdulrahman yana kallon yadda take gudu zuwa gare shi. Tana isa ta kama shi tana jijjiga shi, idanunta a waje nuna masa makarar take tana cewa, "Hamma Sagir, kaga za su ɗauke maka suwitinka. Hamma Sagir, kaga za su tafi da rabin raina. Kar ka bar su su ɗauke mana Hassanar mu. Ka je ka karɓo mana ita. Dan su maƙaryata ne suka ce wai Hassanar mu ta mutu. Hamma Sagir, na san suwitinka ba za ta tafi ta bar mu ba ko? Tana ƙaunar mu ni da kai. Kullum fa sai ta gaya min cewa tana son ka. Har kuka take fa idan tana tunaninka, tsabar son da take maka. Dan Allah ka karɓi suwitinka, ka kar su raba mu da ita." Surutai kala-kala ta dinga yi tana girgiza Sagir da hannayenta, hannunta a kan karayarsa tana jijjigawa, amma Sagir baya jin zafin gurin. Tsabar masifa da tashin hankali Husaina ta kuma tayar da hankalinsa, saura kaɗan ya fita a hankalinsa. Idanunsa na kanta yana kallonta yana haɗiyar wani abu mai tsananin ɗaci a maƙogwaronsa. Hamma Suleiman ne ya zagayo ta bayanta ya riƙe hannayenta ya ce, "Sake shi, ki ga hannunsa akwai ciwo. Ki yi haƙuri." Jin murya Hamma Suleiman ya sa ta saki Sagir ta waiwayo, sai ta riƙe shi ta ce, "Yauwa Hamma Suleiman, ka zo, ka ga waɗancan mutanen sun ɗauke mana. Ki yi haƙuri." Jin muryar Hamma Suleiman, "Hassanar mu za su tafi da ita. Karɓo mana ita ka ji Hamma." Hawaye masu zafi suka zubo masa, ya girgiza hannunta ya ce, "Ki yi haƙuri, ta rasu ne, za a kai ta gidanta na gaskiya ne." Ta ce, "Ku haɗa muku kai mu tare Hamma, ba zan iya zama ba tare da ita ba." Ya kuma girgiza kansa ya rungume ta cikin hawaye ya ce, "Ba a yin haka. Ki yi haƙuri." Wata irin shaƙuwar tashin hankali ta fara, tana wani ƙandarewa a jikin Hamma Suleiman kamin daga ƙarshe ta sume a jikinsa. Kowa kukan tausayin Husaina da Sagir yake a gurin. Haka Hamma Suleiman ya kirawo Aminu ya bashi Husaina ya shigar da ita gida. Tamkar jaririya haka Aminu ya ɗauki Husaina ya shige da ita yana kuka. Abdurrahman ko kukan da ya yi ba zai misaltu ba, idanunsa sun yi jajawur sun koma ciki. Haka zugar mutane suka sallaci gawar Hassana bayan an idar da sallar Juma'a. Daga nan aka raka ta gidanta na gaskiya. Aka haƙa kabarinta aka binne ta, aka yi addu'o'i, mutane suka fara watsewa. Sai ahalinta da Hamma Sagir da ke tsugune a kan kabarin suna ta zabga addu'a kamar ba za su tashi ba. Kallon kabarin kawai Sagir ke yi, ya tuna cewar shi kenan suwitinsa ta tafi. Ba zai ƙara ganinta ko jin daɗar muryarta ba. Wani gagarumin tashin hankali ya riski zuciyarsa, a take ya kuma faɗuwa sumamme cikin maƙabartar. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel ne, da fatan za ku ci gaba da bibiyan wannan labarin don jin yadda za ta kasance. Duk da gagarumin tashin hankalin da kowa ya shiga, dama tun farko mun gaya muku labari ne mai taɓa zuciyar mai sauraro, ba ma mai sauraro ba, mai rubutu da mai karantawa gaba ɗayan mu, mu ma zuciyarmu ta taɓu. Wannan abu ne wanda yake riskar kowa a rayuwa, kuma wannan mutuwar ta Hassana ta tuna min da mutuwar mahaifiyata, yanda na rabu da mahaifiyata da yanda kuma aka ɗauke ta aka tafi mana da ita ba tare da komi ya faru ba. Haka muka yi haƙuri, haka kuma yayana shi ma da muka karɓo gawar shi a asibiti, haka shi ma muna ji muna gani da soyayyar da muke masu da kukan da 'yan uwa suke yi, haka aka ɗauke su aka tafi da su.
Masu sauraron mu, ku kasance cikin shiri wanda mutuwa a koda yaushe za ta riske ku, ba ma cikin shiri ba, ko bata ɗauke ku ba za ta iya ɗaukan wanda kuke so. Shi yasa aka ce in babu rabuwa akwai mutuwa. Kowa ya dinga haƙuri da rayuwa, sannan ku sani komi na rayuwa mai wucewa ne. Wani mawaƙi yana cewa dubi ayar Ƙur'ani, kullu nafsin ta yi bayani za'iqatul mautu, aini babu wanda ba zai mace ba. Aina ma kuntum, ku gane yudrikumul mautu ku ne, ai walau kuntum mutane fi burujin can gaban ne. ‘Yan uwa, ban ƙarasa ba, ma'ana Allahu ya ce za ta zo muku, kar ku mance mutuwa. Allah ya sa mu dace kan ta zo mana duk mu tuba. Ku ci gaba da bibiyar mu sannan kuma domin jin wane saƙo ne Hassana ta bar Muhammad Suleiman akan ya ba ma Sagir da Husaina, sannan kuma ya abin zai faru, ya Hassana za su yi surviving wannan agony ɗin da suka shiga. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu da littattafanmu da muka kawo muku da kuma ƙissoshin annabawa 25 wanda aka ambace su a Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma akwai aure a musulunci inda muke kawo muku abubuwa na gyarawa da kuma ci gaba da kuma shirinmu na gyara da kanki uwa uba. Akwai shirinmu na kiwon lafiya wanda muke kawo muku cututtuka tare da kawo shawarwari game da su wanda za ku samu sauƙin rayuwa. Muna godiya sosai. Kada ku manta ku samu cikin addu'a, Allah ya sa muna cikin wanda za a yanta a cikin wannan wata mai albarka. Amin.